Babbar kotun tarayya da ke shari'ar masarautar jihar Kano ta jingine dokar da ta rushe masarautu guda biyar na jihar Kano, a ciki har da Aminu Ado Bayero, ta dawo da Sunusi Lamido Sunusi. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar tamu ta ARA Digital. A dambarwar da take faruwa a masarautar jihar Kano, babbar kotun tarayya ta soke dokar da ta rushe masarautun Kano. Babbar kotun da take Kano ta soke dokar da ta rushe masarautun Kano. Mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman ne ya yanke hukuncin a zaman kotun na yau Alhamis, inda ya watsi da matakin da gwamnatin Kano ta ɗauka na yin dokar da ta soke masarautun Kano guda biyar, har ma kotun ta umarci dukkan ɓangarorin da abin ya shafa su ci gaba da kasancewa a matsayinsu na baya. Majalisar Dokokin Kano ce ta soke dokar, a inda gwamna Abba Kabir Yusuf ya aiwatar da ita ta hanyar tsige Alhaji Aminu Ado Bayero a matsayin sarkin Kano na 15, da ma rushe masarautun hudun da suka hada da Bichi da Rano, Karaye da kuma Gaya, wanda tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya samar. Gwamnan ya dogara da dokar ne wajen sake naɗa sarkin Kano na 14, Muhammadu Sanusi na biyu, wanda Ganduje ya tsige shi a shekara ta 2020, a matsayin sarkin Kano na 16. Bangaren sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero ne dai suka shigar da ƙara a sakamakon rashin amincewa da matakin gwamnatin Kano na rushe masarautun jihar guda biyar, bayan da majalisar dokokin jihar ta yi wa dokar wato masarautun garan bawul. To sai dai al'umma da dama suna ta tofa albarkacin bakin su, inda wasu ke cewa suna ganin wannan ba wani abu bane kawai face wasu 'yan siyasa ne suke da ra'ayi a cikin wannan al'amari, yasa kuma aka taɓa mutuncin masarauta da kuma al'adun Hausa da na Malam Bahaushe da na ma'addini gabaki ɗaya. To a biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin da yadda dambarwar za ta ci gaba da kasancewa.